Ya kawo, sai na ce ba busy a lot, ya bari in ka gama abin da kake yi kana in ya zo sai in bashi, sai ka sa.
Amma ya haka ba cikin ofis ba?
Eh, sa na ga busy ne shi yasa.
Shi ke case ne kawai ma criminal ne process ba da.
Sarki, lafiya lau muke wallahi. Kin kusa dawa? To ai shi kenan, yaushe? Tunda da waya koyaushe ne kan kya sanar. Muna Fauziya tana gida. Gaisa. Fauziya! Fauziya! Iyo gudu. Ta yi waya.
Umma, gani.
Gaya miki na sai bace ta waya. Hello? Hello?
Gani ita mu gaisa.
Ai layi ya
Kai. Awa, Allah da annabi. Zai ta gida ba za ki bani kusa ba.
To ai tambaye na mutum ta Fauziya nace tana gida.
Ba ni in je in kira.
Dawowa insha Allah. Na ce mata muna waya nan gaba. Sai ta kusa da Allah da.
Yaushe?
Ai bata faɗi rana ban gaya miki, amma ta ce da ta shirya tahowa. Fara za ta bugo waya. Ne mota.
Bani in je in kira.
Amma ka a ce nan katin nan.
Gaskiya isa ce. Tukuna zan
A kanin uban naki na ma ta samun kati. Ke da nasu bare ba a.
Zuna Nafisa ta bugo waya.
Da yaushe?
Ko da ita yau za ta dawo ranar Laraba. A ta tambaye ki ba ta kira waya. Wallahi da ke ta kira.
Jesse, abin da nake so da kai, ka je ka samu Muntari ka kuma jaddada masa. Bayan haka kuma ka ja masa kunne, ka ce masa ni fa ba a ja kuma zan iya raba shi da wannan ƙasa. Ya mini ƙarya ya turo ta account, na je na duba, ni ban ga ko kobo ba. Ka ƙara jaddada masa ni fa akan kuɗi ba abin da ba zan iya masa ba.
Matsala. Masa kunne.
Yawwa.
Za a je a ja masa kunne.
Ne ban sako ya ce ka.
Ba komai. Dama ina ta try ɗin lambar ban samu. Ya?
Dan wannan da wannan.
To shi. Ka gaishe shi, na gode.
Zona, ki san wannan shi da na tsinkaye wanda bai cancanta ya shigo gida ba ya shigo? Kin san ko ɗana ne ya girma kamar wannan shekara shigo min cikin gida ba? Wannan ci ne. Ki je ki zan a cikin gida.
Haba Alhaji, ya mai doka a hannunsa zai yi tunanin ƙaramin fuffuken zaki, razanar da shi. Yarinyar nawa take?
Eh? Yarinyar nawa take?
Kai! Duk da tirsasa na da kuka yi akan abin da bai cancanta ba, wannan yarinyar na ce ta yi makaranta ba ta yi ba, kun haɗa ni da 'yan uwana akan haka, kuma tana shigo min da yaran da ba su cancanta ba cikin gida. Tarbiyya ba ta ce haka ba, ban yadda ba, ban lamunta ba.
Kada ka manta, ka karantu, ka ni'imantu da aikin ɗan sanda. Idan da za a ce za a yi maka kyauta akan kafi kowa sanin aikin ɗan sanda, ka cancanta. Haba, yar guda nawa take gata?
Kuma Umar ya aiko min da sarƙa.
Kai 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 kai, mu gani, sarƙa mai kyau kuwa, sawo.
Amma na wuce baba na kamar yana faɗa ran sa ɓaci.
Rabu da shi. Ta yaya ma ya bari kike zancen? Dan kin fita kuma yanzu zai zama wani bata ki rabu da shi.
Ina ta faɗa.
Kar ki damu, kar ki damu, rabu da shi. Wannan ma sarƙa ne zan fara sa ta ma in je unguwa. Kin ji ko Umaira? Allah ya daɗa kawo wannan. Shiga ɗaki ki gyaggyara min wurin, ni kuma ina nan ina ɗan gyare gyare.
Wannan ce ƙawata wadda nake gaya maka.
To.
Ta dawo daga kwas. Ƙawata ce sosai.
Da sarki.
Komai shawara ba abin da ba ta bani kuma ina ɗauka.
To kar ki ce na cika ki da surutu, da zan so in san irin kwas ɗin da kika karanta.
Na fara difloma na ne a sashen ɓangaren Hausa. Bacin ɗan nazarinta da na yi na shekara 3, daga bisani sai na wuce digiri ɗina. Na karanta psychology. Daga nan ne na wuce Jalla Babbar Hausa. Na yi NYSC na a Jalla Babbar Hausa ta Dabo Tumbin Giwa, yaro ko da mai ka zo an fika, mai dala da goron dutse, mai mata mai mota. In ci wani mawaƙi da yake mata kirari tun a baya.
Gaskiya ne baki ƙarya ba. Almakashi ko ina duk kaifi, girman gari shacin koso. Ga al'ada, ga tarin kanawa, ta Dabo mai ƙofofi da yawa.
Ok, to zan wuce ni.
To za ki wuce? To ke ba za ki taka mata ba? Ki raka ta mana.
Zan so ka dakatar da wannan ƙiƙamnin da yake bin mu a baya.
What? This is my bodyguard.
Ina da buƙatar sirri da kai wanda bai shafe shi ba.
Give me 2 minutes.
Na fuskanci tun jiya ba kai bacci ba. Me ke damun ka? Duk ka sa ranka a damuwa. Ka ƙi bacci. Kana zaune. Ko saboda wannan yarinyar tana shigo da samarinta nan gidan. Ai ba a titi ta yi zance da samari ba. Cikin gidansu ne fa nan. Ta shigo da su. Kuma ka sa ranka a damuwa irin wannan? Da ta yi magana da samarinta a titi ba gara ta shigo cikin gidansu ba, ta yi magana da su.
Ya isa. Saurara mu. Yanzu ne kuka san halin da na shiga, waye ya sa ni halin da nake ciki a yanzu? Ba ku ba ne?
Ka maka abinci?
Ba na ci. Na goshi.
Hello? Eh. Ka ce me? Tana Niger Road. Jay-Z!
Yes, sir.
Wani ɗan acaɓa ya ɗauko wata yarinya tana nan a Niger Road da kaya ₦500,000. Maza ka zo da su, na baka awa 2.
An yi an gama, zan karɓo su.
Alright.
Ya in dakata.
Daga ina haka?
Jakata ce.
Ajiye ta a nan gun.
Ya za in aji jaka?
Ko sai na ɗauke miki wuta. Ajiye ta a nan gun.
Watan Jezi. Haka ake son namiji. Yanzu ka nuna mini kai namiji ne. Har an aike ka har ka cika. Kuɗin suna nan a cikin intanet.
Ko ƙwarai da gaske, amma ban kidaya ko nawa ne a ciki ba.
Baka ma duba ba.
Duba ba.
Ya yi kyau. Ko su muje. Very nice.
Ina jin ki Hajiya. Ina jin ki. Sauri nake.
Ka san abin da ya sa nake ina so magana da kai? Saurayin yarinyar nan ya saya mana gida. Ya kawo mukullan ya ba mu, ya ce mu koma. Kuma ka ga ɗan gidan da muke gidan gwamnati ne. Bakin da ka riga kai ritaya fita fa za mu. Shi yasa na ce to bari in gaya maka. Mu tarkata ina mu ina mu mu koma.
Kuma irin magana banza kika yi. Kin san ni zuciyata bata mutu ba tukunna. Domin na riga na riƙe aikina da amana.
To.
Kuma ku da kuke da mataccen zuciya, har yana da kuɗin da zai sayo ya sayi gida wai mu koma, ni ban da ni. Ke da aiki ku tattara ku bi shi, ban da ni. Kuma kada ki kuma kuskura ki sake yin magana irin wannan. Maganar ritaya kuma da kike yi, in har na yi ritaya, Allah ba zai hana ni abin da zan mallaki gida na wani kaina ba.
To.
Na yadda wannan gidan gwamnati. Gafara ki ban waje fita.
To ni dai za mu koma. Mu za mu tattara ina mu ina mu gobe goben nan ma za mu koma. Ka zo ka ga gidan ba kowa. Ka kai ritaya gwamnati ta fata take ka daga gidan ta shi kenan. Amma mu mun koma gida. Ga abin arziki ya same mu kuma a duk nan kai nan ai gaba kai yamma ai nan ka ga arziki yana kwankwasa mana ƙofa kuma kana rigowa. Haba Alhaji. To ni zan koma. In haɗa kaya mu koma. Kawai.
To, ka ji ni. Wannan ƙawata wace wadda nake gaya maka ne 'yan fashi su tare.
Ke ce dama?
Ai ko in gaya maka, kaga da suka tare ni ko 500,000 ne a akwatina.
Eh. Kai kai.
Na je fa zan je in kai banki.
Eh.
Kawai mai mashin kuɗin da ya sauke ni fa, wallahi akwai haɗin bakin sa a ciki. Ka gani kullun ne nafila 500,000 sai na yi nafila na yi Allah ya isa.
Ai irin wannan.
A'a ina, ai Allah ya isa na dinga sallar dare.
Kada ki addu'a Allah ya shirye su.
A'a ba zan musu addu'a ba.
Wannan yan fashin kamar da haɗin bakin su.
A ba haɗin baki ba ne, wanki ido ne da su ai. Ai su suna da wanki ido da sun ganka da abu kawai sun san akwai kuɗi a ciki.
Za a wani Me zan musu?
Gara ki addu'a Allah ya shirye su.
A'a wallahi Allah ya isa nake yi ni wani shirya tunda haka suka ɗauko ma kansu, ni wallahi Allah ya isa nake yi.
Haka ba. Ai kin san rayuwa ba kuɗin ƙasa ce ta zama haka ai. Ƙasa ce ta zama haka, ba aikin yi da shauransu shi mutane.
To 500,000? Haba.
A da karki damu, zan baki 200,000. Ki siya. Eh, ba komai.
Wannan yan fashin kamar da haɗin bakin su.
Ba haɗin baki ba ne ai.
A wallahi.
Na gaya muku wanki ido ne da su ai.
Wallahi
Ai su suna da wanki ido da sun ganka da abu kawai sun san akwai kuɗi a ciki. Addu'a za a riga yi. Ƙasar ce ta zama haka. Eh, ƙasar ce ta zama haka, ba ba aiki.
Ke ko sai ki dinga yin shiru. Ai za ka kake haƙuri da ita.
Eh wallahi ga ta nan dai ba ta iya Eh, haka take wallahi, ba ta magana kullum.
Ba ta magana ko?
Mu je. Sai dai ta zazzara ido, sai cin abinci.
Lafiya ƙalau. Ya Kaduna? Eh, lafiya ƙalau. An cire miki kafin kuwa? Eh. Eh, mu Zaria an cire. Ok, to yaushe za ka zo da Allah? Allah. Muka zo akwai labari. Sosai. Eh.
Ke, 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 me haka? Ba ki da hankali, ba ni wayar, ba ni.
Lafiya? Haba Alhaji. Haba Alhaji, me taimaka?
Zan bata muku ke da ita.
Alhaji, ka har yarinyar nan suke
Dabba ce ita, 12n dare za ta hana mutane bacci?
To ba shi da lokacin da zai bugo da rana.
Ko ko shi din ne dabba 12n dare.
To yanzu yarinyar nan shikenan ba ta da sakewa.
Addini ya ce?
Ba za ta sake ta magana da mijin da za ta aura ba.
Kya nufin tarbiyya kenan? Tarbiyya kenan?
To ni ma da na san cewa ba auren ta je ba, ba zan bar ta waya da shi ba. Ya haƙuri. Ya haƙuri ba. Ya haƙuri. An yi nan yayi, an yi nan yayi. Yarinya ba za su suke a cikin gida ba. Samari sun shigo kayi faɗa. Yanzu kuma tana hira da shi kayi faɗa. To an ba ta magana da shi ba zai aure ta. Duk ike wannan katan da newa shi ba zai aure ta don ta magana shi wani abu ne. Izo yana dukan yarinya ya tara mata jini a jika, to ni ba zan yarda da shi. A'a, haba Alhaji. Yarinya nan da kwakwan da aka ba mu ai ba wata.
Kamar yadda na riga na miki alƙawarin cewa za mu zo ki zo ki ga babata. To yau rana ce ta cika. Saboda haka sai mu ƙarasa.
Alaikum salam. Baba, san da zuwa.
Dakata, dakata, dakata. Sai ki ban waje. Gafara.
Nusaiba kenan.
Kin san dai ni I am psychologist. Wallahi kwata-kwata Tajuddin ɗin nan bai taɓa kwanta min a cikin rai ba.
Ko kuma me yasa? Kar ki manta gidan da muke zaune shi ya siya mana muke zaune da mahaifina.
Kai, ba dai girin-girin ba ta yi mai.
Ko?
Anya kuwa dangantakar kwarkwasa da tururuwa za ta iya ɗorewa?
Ƙarshen ta kenan fitowar kaza daga akurki. Nafisa kenan. Ba haka nake ba. A fuskata za ki ga kamar haka, amma zuciyata ta sha bamban da haka. Ni mutum ne mai son barkwanci da sauran wasanni. Saboda haka kada ki ji komai, ki saki hankalinki. Babu abin da zai faru. Wallahi. In bar ku ku ci gaba da ɗan hirara ko?
Ka tsaya mana kuyi hira.
A'a, akwai inda nake so in je.
Arziki ba zai taɓa mu ba. Ba a kori kura tun da ka so.
To,
Kai ka zo.
Kuma ta gaida Aisha.
Kuma Allah ya mana da home. Gida ne dan kare da idan gwamnati ta koro ka, ka san inda za ka shiga.
Kuma ki zo mu je.
Allah.
Barka ana maka shirye-shiryen abinci.
A ba komai wannan, ba komai wannan. Ba ma yawa nake ji ba.
Allah ka maka na gode, Allah saka da alheri, wannan gidan da ka siya mana gashi muna zaune a ciki.
Ba komai ba ne wannan. In dai ni ne, abin da ya fi wannan ma zan miki. In dai buri na ki sani a cikin zuciyarki, kuma ina da aƙida guda ɗaya a kanki, kuma ba wanda ya isa ya sa'ance ni. Kuma ba na juya baya akan abokin gaba, ma'ana wanda ya nemi ya shiga tsakanina da ke.
Na shi ne. Na gode, na gode, Allah saka da alheri.
Wallahi uzuri ne mun yawa, shi sa baki ganni da wuri ba.
Hakika mafi girman haske shine ilimi. Mafi girman duhu bai wuce jahilci ba. Mafi girman kyauta bata wuce afuwa ba, duk ɗacinta. Mafi kyawun daɗi da kyakkyawan zance bai wuce gaskiya ba. Mummunan duhu daga cikin kalamai bai gaza ƙarya ba. Mansur, a jiya Umma da Abba sun kira ni, kuma suka ce min.
Khadija! Me kike yi a nan? To ki gaggauta zuwa, Abba yana jiran ki.
Ka yi haƙuri, kaga Abba ne yake kira na kuma ka san yana da zafi.
Me yake faruwa haka? Wallahi ba komai. Haka ne kike yin kuka? Dama akwai abin da zaki iya ɓoye mu?
Wallahi ba komai. Ya gida?
Lafiya lau. Daman guri ke da zubi. Mu je daga ciki.
Amma ka burge ni da ka amsa kirana a lokacin da nake buƙatar haka. Bismillah.
Wallahi na ka gauta in ji an san da zaki faɗa. Tankar wanda ya yi sati bai fitsari ba ya samu fili kuma fitar.
Tunda na kalli fuskar Abba da Umma, na ayyana wani abu a zuciyata. A take zuciyata ta tsinke. Gabana yanke ya faɗi. Tamkar wadda ta yi katari da muggan 'yan fashi a dokar daji. Na daɗe rabon da in ga Abbanmu a cikin irin wannan yanayi. Idan ba zan manta ba, tun ina ƙarama ban wuce 'yar shekara 13 ba. Allah ya haƙuri, kaga Abbanmu ne yake kira na. Hello?
Hello?
Hello.
Sani ne yake magana, ba Abba bane. Yayi mun magana ne akan in gaggauta kiranki duk inda kike. Ki ajiye wannan uzurin ki zo ya same ki. Kin san fa yana da cuta. Ko kina so jininsa ne ya hau?
A'a, a'a.
To ki zo yanzu nan.
Gani nan zuwa. Ka yi haƙuri, abbanmu ne yake nema na.
Cewa ba wani abu da ya yi matsala da sauransu ko makamancin haka a gidan.
Ni dai gaskiya wasu abubuwan da nake gani a gidan nan ba su fi sabilillahi. Kawai dai ni inda son samu ne canza.
Shikenan, ba komai, zan gaya masa da abin da ake ciki. Insha Allah, da abubuwan da suke faruwa Allah da komai zai zo da sauƙi. Insha Allah za a canza miki, zan gaya masa. Na so sai a kai ki inda ya koyi na security da safety. Shikenan, zan koma ɗin zan gaya masa. Sai an jima.
Ai dama ni dai burina in samu gamsasshiyar amsa a tare da ke.
Na ɗau tsawon lokaci ina tambayar ka, ka faɗa min gaskiyar lamari game da kai. Amma na fuskanci abin ya ci tura. Hakan shi ya tunzura iyayena har suka bazama wajen nemo batibiyar gaskiya. Ka san yana da kyau, ko a addinin Musulunci, yana da kyau a yi bincike a san asali da kuma halin mutum idan za a yi aure. Sorry, ka yi haƙuri fa, domin na zaƙulo gaskiyarka kuma na tabbatar da ita a yanzu. Tun daga lokacin da mahaifiyarka da mahaifinka suka fara samun takun saƙa.
Abin da yake tafe da ni. Auren jari nake so ne. To kuma babban matsalar matan nan tana da wani ɗa wanda nake ganin zai zama barazana a wajena. Saboda matan nan tana da dukiya. Nake so na mallake dukiyar nan kuma sannan yaron nan a susutar da shi a mai da shi ɗan fashi ko mashayi. Ya zama duk ya dai kurin gashi nan dai kurin kai ka sani da za ka yi boka.
Mata ce take da kuɗi kake so yaro ya ma cikas a kautar da shi ko ya zama ɗan shaye-shaye ko ya zama ɓarawo ya kasance dai ya lalace. To ai mu wannan aiki wato wannan ai ƙarami ne. In ma ta kai hauka wurjan mu za mu iya. Eh, duk abin da ka ce mi ma ta kai ma mu kashe shi ma mu bari batun kuma kan cewar a mai da shi wannan ai ƙaramin aiki ne. Eh.
Godiya nake.
Insha Allah.
Kuma abin da nake so da kai boka, kar ka damu. In magana kuɗi ce babu wani matsala. Zan turo yaro ya kawo maka.
Wannan ka kwantar da hankalinka.
Na gode.
Eh, wannan abu an yi an gama. Ka tashi ka je, ina jiran ka.
Godiya nake boka.
Eh, insha Allah. Sauka lafiya.
Dama abin da yasa na ce bari sai mun idar da sallah zan maka magana. Shine kaga yanda ka taso a turbar alheri, turbar gaskiya, to ka ci gaba da tafiya akan wannan turbar. Kar kai kwana, ka miƙe tiryan, za ta kai ka tudun mun tsira. Addini, biyayya da kake yi da girmama na gaba, to wannan ka samu babban jari a duniya. Allah ya sa ka gama da duniya lafiya. Kaga mai gida? Allah ya ji kansa ya gafarta masa. Allah ya ji kan Alhaji. Wato tun lokacin da na aure shi kafin in haife ka. Ka gane ko? Mutumin nan yake tun ina budurwa kankanuwa ya rago ni daga gidan iyayena, ban san a gidansa na gama girma. Tun da iyayena suka mika ba shi ya aure ni mijina na lalle. Wallahi azimu ban taɓa ganin wani abu na ɓacin rai ko a ya ginda ma tsakanina da shi ba, ko na ji an ce yayi wata rashin gaskiya ko yayi wata abu. Halaye irin nasa ka ɗauko. Allah Ubangiji ya sa ka tsira kansa. Allah ji kansa, Allah gafarta masa, ka iya maraicinka kaji?
Ka riƙe sallah, ka riƙe amana, ka riƙe na gaba da kai da kyau, ka ba su biyayyarsu. Idan sa'anka ne ka ba shi daidai gwargwadonka, idan ka ga wa'yansu sun ɗauko hanya ta gaskiya abokananka, ka bi hanya ta gaskiyar, idan ka ga wanda ba shi da kyau a cikin ka watsar, ka komo ta gaskiyar, to za ka kai ga gaci na alkhairi. Ubangiji ya maka albarka, ya sa ka gama da duniya lafiya. Bari in ga maka, Allah za mu wa godiya da ya rufa mana asiri. Alhaji ya bar dukiya, ya bar mu cikin gida mai kyau. Muna da sutura, muna da abinci daidai gwargwado. Bai bar mu cikin halin kakannika ba, to wannan ma abun babban godiya ne gurin Ubangiji. Kaga fa yanzu sai da mu babu. Yanzu tun da marigayi babanka ya rasu, ka taɓa gani mun shiga wani gida mun tambayi abincin da za mu ci?
A gaskiya ban taɓa gani.
To alhamdulillah. To haka nake so kai halayen kirki dan kai ma ka samu Allah Ubangiji ya kawo ka yadda Alhaji ya tafi.
Allah ya sa.
Ya samu halak, yake ce da mu halak. Ka sa halak ka girma a cikin halak. To ni ma haka nake son ka tashi cikin halak da rayuwarka. Dan Allah dan Annabi. Ka ji tsoron Allah. Ka ji tsoron Allah. Allah maka albarka. Kana da abin da zaka ga mu?
Ba ma komai.
Ka tabbata ko?
Ba matsala insha Allah.
To shikenan, Allah maka albarka. Gaida ka gaishe su sosai. Zumuncin da za a sake zuwa yi ko?
Daga lokacin da Allah ya sa kika fara furta kalmar aure a bakinki, sai na ji hankulana suna tashi. Na dinga muggan mafarki wanda ba zan iya fusata miki su ba.
Amma na yi mamakin kalmomin da suke fitowa daga bakinka har za ka iya furta su. Ka ku san cewa aure shine zai kai ni aljanna? Kar ka manta aljanna ta tana tafin kafar mijin da zan aura. Kuma fa aure shine sila.
Duk da dai ni yaro ne, shekaruna ba su wuce 18 ba. Kuma na san hankulana da tunanina ya yi mitsitsi a kwatanta shi da naki. Yin auren nan da zaki kan iya sawa wasu lokuta ina tuna mahaifina ko in ce sakansa. Idan na san ba a taɓa cin tuwo da miyar bara.
Kaga, na fahimce ka da duk kalmomin da zaka faɗa min. Kai baka san cewa yin auren nan ba shine zai cike gurbin mahaifinka. Eh, da ka daɗe kana maraicinsa. Kuma shine suturarmu da ni da kai da duk wani ke da yake tattare da ni. Shi zai fitar da ni daga zargin duniya. Kuma shi zai sana hanyar turba zuwa gidan aljanna. To amma fa bari in gaya maka. Kar ka manta. Shekaruna ba su gaza yin aure ba. Amma duk da yake na san cewa kana tattare da yunwa, zo mu je ka je ka ci abinci.
Na ga bayanin da ya mun sai na ga tsakanin miji da mata bai kamata an ce an shiga ciki ba. To akwai abubuwan da ya gaya mun a makaranta zai biya kuɗin wani littafi, wani kuma littafin nan sai da shi dole mutum zai shiga jaraba. In kuma bai sai wannan littafin ba, to in bai yi wannan jaraba ba kuma a wannan lokacin an kore shi daga makaranta. Shi ne da ya mun bayani sai na ce to ni zan zo in same ki, tunda ya ce tsakanin ke da shi akwai kunya wanda shi ba zai iya gaya miki. Sai na ga to tunda ya mun bayani na ce to ya dace ni in zo in same ki in gaya miki duk abin da yake faruwa.
Na gode. Ba za ka gaida gida. Za a gyara in Allah yadda. Sadiq, ka bani mamaki ƙwarai da gaske. Da na ji waɗannan kalamai har za a ce kai za ka iya furta su. Yanzu Sadiq ka buɗe bakinka. Ka furta wa baƙo sirrin gidanmu. Yaushe ka lalace ka zama haka? An yi ko nawa za a bani, ban taɓa zamani za ka zubda tarbiyyantar da na yi maka ba. Yanzu ka kenan ba za ka iya riƙe sirrin gidan nan ba. Sadiq, ciki da kake ganin sa ba an yi shi don cin tuwo ba ne kaɗai. Kada a je sirri. Ban ji daɗin wannan maganganu da na ji ba. Ko ka san cewa kalaman da za a furta min da irin wannan abu da kake so kana faɗa, kai sai ka mance, shi sai i mance, amma ni zan iya sa shi a ƙoƙon zuciyata Ya daɗe ina turnuƙa min cikin zuciya, tana turnuƙa min baƙin ciki. Dan Allah da Annabi, ka riƙe sirrin gidan nan. Ba haka na tarbiyyantar da kai ba. Kuma bari in daɗa gaya maka, Sadiq. Mijina mahaifinka ne, yadda mahaifinka ba shi da rai. Ai ya rufa maka asiri. Ya aure ni. To duk abin da za ka ci tsakanina da mijina muna yi. Ko da zai ɗauki wuƙa ya riƙa yankan naman jikina ina ci. Wannan ba abin da ya shafe ka ba ne. Sirri ne tsakanina da mijina. Kuma kai ma ɗana ne. Akwai sirri tsakanina da kai. Wanda idan hakan ta faru bai kama lalle ba ne shi ma sai ya ji. Amma dan Allah dan Annabi, ka iya bakinka. Ba haka na tarbiyyantar da kai ba. Daga yau sai yau kar na ƙara jin wani abu ya wakana a cikin gidanmu ka ɗauka ka fita da shi sararin ƙofar gari kana tebere da shi. Idan ka yi haka, Sadiq, ban yafe maka ba. Kuma ban ji daɗi ba. Amma ba komai, na yafe maka. Ka kiyaye gaba. Tashi ka je ɗaki. Ka duba cikin ɗaki. Za ka ga kuɗin da kake buƙata. Ka ɗauka ka je ka biya kuɗin jarabawa da shi.
To menene kuma?
Alhaji, da ban tuna maka zan yi ko za ka kuce. Ka bar ni in je wannan bikin mana, Alhaji. Kada ka manta.
In baki dama ki je
Ya dan uwana ce fa ake aurowa fa da ita. Haba Alhaji, a ga cewa ni kaɗai ban je ba. Alhaji, ina roƙonka. Dan Allah kai wannan kullen ya shiga tsakanina da kai. Dan Allah da Annabi, kamata a ce akwai yadda da aminci tsakanina da kai.
Wallahi ba za ki je ba. Wallahi na hana ki. Tun da ga miki tun da asuba kika tabbata ce a'a ba za ki je ba. Saboda haka wallahi ba za ki ba.
Dan Allah kai wannan kullen ya shiga tsakanina da kai.
To ba zai ba. Ina tabbatar miki in kuka je wajen wannan bikin naku ba wani abin da za ku yi illa ku yi munafunci na, saboda haka wallahi ba za ki ba.
Haba Alhaji, wani irin munafunci zan yi da kai? Ni kai zan munafunce ka. Da can ban munafunce ka ba sai yanzu. Kai haƙuri ka sake dubawa da Allah.
Wallahi in baki tafi, wallahi sai na faffasa miki hanci wallahi.
Fasa hanci?
Wallahi zan faffasa miki. Ai kin san hali na wallahi. Dan ba zan ƙyale ki ba, na gaya miki wallahi. Kuran ki tafi ki hakura, ba za ki je ba wallahi.
A iya haƙuri.
Cire ma gilas.
Duk da dai jarabta ce ta Ubangiji wacce bai wuce ta hau kanka ba, duk taka tsantsan ɗinka. Amma fa ka sani, Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana cewa, ku binciki kanku, idan kuka ga alkhairi daga gare ni ne, idan sharri ne to ku kuka zalunci kanku. Mutunci, al'ada da karamci irin na Hausa Fulani, sai da ka sa kafa ka ture ta, kana ka sa kanka ga muggan hali na shaye-shaye. Ina fatan Allah ya shirye ka, ya sa kuma ka gane hakan. Amma fa ka sani, ba kai wa haihuwar da na yi maka adalci ba.
Umma.
Ba ka da wani abun da za ka ce ba. Ka zuba min da mutunci, baka mutunta ni ba. Shin ka bani darajar haihuwar da na yi maka? Ka ɗauki tsantsan tarbiyyar da na yi maka, kai aiki da ita? Ka koma ga Allah subhanahu wa ta'ala, ka rungumi istighfari. Allah gafurur rahimu ne.
Umma, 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 lafiya me ya faru? Kada fa tunani ya alaka mun ma'aifiyata ya sa mun maraici da ban shirya ba. Umma, dan Allah ki faɗa min. In wanda zan iya maganinsa ne, in yi, in kuma wanda ba zan iya maganinsa ba, sai in dangana shi ga Allah. Faɗa min Umma ta me ya faru?
Tunanin rayuwata nake. Tun ina 'yar shekara 7 tare da mahaifa, amma a ce yau an waye gari babu su. Wannan matsala idan na tuna ta, shi ke daguza min rayuwata.
Haba mama, wannan kalma ai bata dace da ke ba. Kin san fa kamar mutum wanda bai saba noma ba, aka ba shi garma. Ai kin ga kuwa da matsala. Umma, duk da guntun tunanina, ai ba za a kwatanta shi da taki ba Umma, don Allah ki gaya.
Babu komai. Akan bar dauɗar gora ba don komai ba, don maganin yunwar gobe. Kuma ki san da sani, akwai sirri tsakanin miji da mata. Haka zalika kamar yadda yake akwai da ɗa da mahaifi.